Taken karatunmu na yau shine sinin nafsa amma abaha warfadil hawa fa innal hawa miftahu babul mahaliki. Ra'aytul hawa sahla al mabadi ladhidhuha wa uqbahu murru at-ta'mi donkul fawaidi. Malam yake cewa sinin nafsa amma abaha warfadil hawa, ka kiyaye rayuwarka daga dukkanin abin da zai jawo mata aibi, sannan kuma ka nisanci son zuciya. Yace fa innal hawa miftahu babul mahaliki, domin shi son zuciya buɗe ƙofar halaka ne. Da mutum ya buɗe ma kansa son zuciya, to ya buɗe ma kansa ƙofar halaka. Dukkanin wanda kaga ya halaka, to son zuciyarsa ya kai sa. Kenan son zuciya ƙofa ce ta halaka. Son zuciya kuma yana ɗaya daga cikin shirka. Akwai shirkul hawa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Kenan yana daga cikin shirka ka riƙi son zuciyarka abun bautanka. Me ma'anan ka riƙi son zuciyarka abun bautanka? Shine zaka iya kai abun da zuciyarka take so, ko da ko a ce ka san Allah ya hana sa. Idan kai haka, to ka hihita son zuciyarka akan Allah, kenan ka sama Allah kishiya da son zuciyarka. Hausawa ke cewa son zuciya bacin zuciya. Larabawa suke cewa ra'su tuqa tarkul hawa. Kai asali na tsoron Allah shine nisantar son zuciya. Me ake ce ma son zuciya? Shine kai abun da rayuwarka ta umurce ka, ko abun da kake sha'awa, ko da ko abun ya saba ma Allah, ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raba mu da son zuciya, ya sa ya kasance a gaban mu ko da yaushe shine ƙoƙarin bin abin da Allah ya umurce mu.